Rahmanir Rahim. Mata na kashi na 44. Zara, dan Allah me ke damun ki? Kukan me kike yi? Faɗa min. Ya faɗa as if bai da clue akan komai. Ƙoƙarin hugging ɗinta yake, ta matsa tare da ɗaga masa hannu. Wasu hawayen na zubo mata. Ki yi haƙuri, dama haƙuri zaka bani saboda kana shiga haƙƙina. Ban taɓa shiga haƙƙinki da sani na ba Zara. Ina ƙoƙarin sauke duk wani haƙƙi naki da ya rataya a wuyana. Duk abin da na gaza yi, wallahi Zara ba da gayya na ƙi ba. Me yasa zan cutar da ke? Me yasa? Ba na amsa, ni ma ban sani ba. Ta faɗa tana ƙoƙarin tsayar da hawayenta amma sun ki tsayuwa. To ki yarda da ni, wallahi Zara ba zan taɓa cutar da ke ba, domin idan na cutar da ke kamar kaina na cutar. Me yasa zaki dinga irin wannan tunanin? Goge hawayenta sai tana kwanciya ta ƙyale shi, dan ba jin akwai kalaman da Ammar zai yi amfani da su a yanzu ta yadda da shi. Zara, dan Allah ki yi haƙuri. Bata ce masa komai ba sai sabon kuka da ta fashe da shi. Karma inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya furta yana kallon ta. Shi ya zai yi? Da wani bakin zai faɗa mata a wajen ta kaɗai yake fuskantar wannan matsalar? Amma bai koma bacci ba sai sallah da ya shiga yi har asuba. Ita kanta Zara bata yi wani bacci ba. Washe gari da safe ya so su fita gari amma bai ga fuskar yi mata wannan zancen ba. Tun da tashi ko ruwa bata saka a bakinta ba, tana kwance sai zancen zuci take yi. Bayan Ammar ya haɗa musu kayan su ya kalle ta ya ce, "Ki tashi ki ci abinci." "Cin abinci na ko rashin sa bai dame ka ba, Ammar." Daga haka ta tashi ta fita ta bashi waje. Can wajen hotel ɗin da ta je ta zauna tana kallon jama'a. "Hello," ta ji an faɗa tana zama a gefenta. Kasancewar coat ɗin da girma, bature ne ɗan matashi da shi. Da hi ta amsa ta ci gaba da kalle-kalle. "It's been a long time that I saw such a natural look. Where are you from?" Cewar baturen yana kallon Zara. Tashi sai tana faɗin, "Nigeria." Da kaka ta bar shi a wajen. Bai yi kasa a gwiwa ba biyo ta yana faɗin, "Excuse me, madam." Bata tsaya ba ta ci gaba da tafiya abinta. Lifta ta shiga, da sauri ya shiga yana sauke ajiyar zuciya. Ya ce, "I'm not asking for much, just for friendship. I'm Ash by name," ya faɗa yana miƙa mata hannu alamar su gaisa. "I'm sorry, I can't accept your request." Daga haka ta koma can gaban lifta ta tsaya. Matsowa inda take yana kallon bayanta. Jiyowa ta yi don sam hankalinta bai kwanta ba. Ganin shi dab da ita ya saka ta zaro ido. Tana haɗe rai ta ce, "Kai dalla mi haka?" Ƙoƙarin rufe ki ta yake lifta ta buɗe. Tana ƙoƙarin fita ya damƙo ta, lifta ce ta rufe. Ƙoƙarin kwantar ta take yi amma ya ƙi barin faruwa hakan. Kuka ta fara yi tana ƙoƙarin yin ihu amma ya toshe mata baki. Duka take kai masa ta ko ina ya ce, "Just be mute, babe." Riƙe ta yi sosai yana shakar ƙamshin turaren jikinta. Su ma ne kawai Zara bata yi ba. Gashi duk wani ƙarfinta ya ƙare. Sakar masa baki yana ganin numfashinta na son ɗaukewa. Looking at her cute lips ya fara ƙoƙarin haɗe bakinsa da nashi. Bai ankara ba ta kin majina ta tofa masa. Da sauri ya sake ta yana goge bakinsa. Lifta ta dinga danna, luckily ta buɗe. Floor ɗin da suka iso ba wanda take ba ne. Gudu ta saka ganin mutum ya biyo ta. Kuka take sosai don iya tashin hankali ta shige shi. Wani ta gani ya fito daga lifta da da shi. Da sauri ta shiga lifta tana danna floor ɗin da zai kai ta. Rintsa idanu ta yi ganin mutumin ya iso. Amma tsohon nan ya tsaya yi masa magana wanda hakan ya ɗanyi distracting ɗinsa har lifta ta rufe. A wajen da sulali tana fashewa da kuka. Budewar lifta ce ta saka da sauri ta miƙe ta fito. Ammar da wani bature ta gani suna magana da key a hannun Ammar ɗin. Sannan ga luggage ɗinsu. Da sauri ta nufe shi tana rungume shi, jikinta duk rawa yake yi. "What's wrong?" cewar baturen yana kallon su. "Nothing, sir, thanks." Ammar ya ba shi amsa. Da okay mutumin ya amsa, sannan ya kira ɗaya daga cikin ma'aikatan da ke ciki a floor ɗin suka ɗauki kayan Ammar. Zara, lafiya? Kasa magana ta yi tana jin jikinta na rawa sosai. "Calm down," cewa Ammar yana shafa bayanta. Ajiyar zuciya take saukewa, numfashinta kamar zai ɗauke don ta kusa samun hakan. Ni kuwa na ce maganin ki. Da ƙyar ta iya sakin sa suka shiga lifta zuwa one floor. Cap suka tsara ya kai su shopping mall. Ba wani siyayya yayi ba, Zara kan bata iya cewa komai ba. Tabbas sexual harassment ba ƙaramin abu ba ne. Allah dai ya kiyaye ya kuma tsare mu a duk inda muke, amin. Duk abin da ya ɗaukar wa Zara sai da ya ɗaukar wa Bilki. Ita dai da idanu kawai take bin sa har suka fito daga mall ɗin. Wajen shan ice cream ya kai su amma sam Zara bata wani enjoying komai da ƙyar ta yadda yake musu pictures and she looks so sad. Jirgin su saura awa ɗaya ya tashi suka tafi asibiti wajen Haidar. A can suka yi spending ɗin lokaci, saura 20 minutes suka nufi airport. Ita dai Zara ga ta nan ne abin duk duniya ya taran mata. Bayan jirgi ya tashi ta lumshe idanuwanta tana tuna mutumin ɗazu kawai take gani. Da sauri ta buɗe tana sauke numfashi. "Wai me ya faru?" Cewa Ammar yana haɗe da hannayensu. "Duk ba kai ka jawo ba, ni ka sake min hannu." Saboda tana ƙoƙarin ƙwace hannunta. Idanuwanta na kawo ruwa.
A jirgi fa muke, Zara. Bata ce komai ba, ya shiga goge hawayenta da ɗayan hannun. Ki yi haƙuri, na san dama kina da shi. Hakan nan suka yi journey ɗin har zuwa Niger. Bayan sun yi landing an fito da luggage ɗin su, suka fito daga cikin airport ɗin. Napep ya tsara musu zuwa gidansa. Suna isa Zara ta wuce bedroom ɗinta. Duk yayi ƙura, kamar ta ɗora hannu a kai haka ta ji. Kayan su Ammar ya ajiye yana kallon ta yace, ya za a yi kenan? Banza ta masa don har yanzu haushinsa take ji. Hugging ɗinta yana ɗora haɓarsa akan kafaɗarsa ya ce, bana so ina miki magana kina yi min shiru, kin ji ko? Nan ma bata ce da shi komai ba. Okay, kina so ni ma na nuna miki kalan nawa fushin? Eh, ta bashi amsa. Sake riƙe ta yana murmushi ce, bazan taɓa ba insha Allah. Yanzu dai bari na taya ki gyara ɗakin ki. Ni ma sai mu je ki taya ni gyara nawa. Da okay ta amsa sannan ya sake ta. Sun daɗe sosai suna gyara ɗakin. Har curtain sai da ta cire ta saka sababbi. Ko ina ya dawo tas. Toilet ta shiga tana haɗa ruwan wanka. Ammar kuma na saka turaren wuta a burner. Sanye da bathrobe ta fito tana kwanciya akan gado. Ya kika yi wanka? Ɗaki na fa? Gaskiya ba zan iya ba, ta bashi amsa tana rufe idanuwanta. Amma ai ba haka muka yi ba ko? Na gaji to, ta faɗa tana kallon sa. Kai ya da alamar shi kenan. Shi ma kan yayi kafin ya fito har bacci ya ɗauke ta. Ɗakin sai ya tafi ya ɗauko kaya sannan ya koma ɗakin Zara ya kwanta. Cikin bacci ta ji ana taɓa ta. A mugun firgice ta farka, ganin Ammar ya saka ta sauke ajiyar zuciya. Sai kuma ta riƙe hannunsa tana ɗan ɓata rai ta ce, bacci zan yi. Na sani kuma ban hana ki ba. Bai sake ba ta damar yin magana ba. Fatansa kawai komai ya tafi yadda yake so, ba Zara kaɗai ba har shi ma yana cutuwa. Kamar za ta yi kuka ta kalle shi. Kamar mai raɗa ce, trust me. Romancing ɗinta yake sosai tun ba ta respond har ta fara tana mayar masa martani. Ni kam kayan rahoto na na kwaso na fito. Mami na zaune a falo ita da Maryam da karatun Alkur'ani don ta koma hadda. Salamu alaikum suka jiyo muryar Anti Sadiya kamar daga sama. Ga Bilkisu a bayanta. Amsa sallaman Mami ce tana kallon su har suka karaso cikin falon. Gaida Anti Sadiya Maryam ta yi sannan ta miƙe don ta san da bala'i Anti Sadiyan ta zo. Dama cewa na yi bari na kawo ta ki ganta. Jiya nan ta yi ɓari wallahi. Mun je asibiti an ce bakin mahaifarta ne ba a rufe ba. Wai ko bai rufe ba? To ni dai ba zan iya sintirin kai ta asibiti ba. Ko fitar da ita zai yi waje a duba ta. Kin ga cikin farko ma haka ta haife shi lokacin haihuwar bai ba. To a jira shi ya dawo, cewar Mami tana kallon Bilkisu. A to ni wallahi dan dai kar ki ga ban da haƙuri ne da na ce ya sauƙe mata wannan masifar ha'ina. Ya tafi kai agola Turai ga matarsa ba lafiya, amma ba komai, wannan auren muna nan sai mun rabu wallahi, kuma ba boka ba malam. Ke dai ki faɗa alkhairi ko ki shiru, cewar Mami tana kallon ta. Ai alkhairin na faɗa. Yo aurensa da ita Fatiman alkhairi ne daman? Samsam ba su dace ba. Ke kina ganin lamarin kin san aikin asiri ne. Idan banda asiri uban mai shegiyar za ta nuna wa Bilkisu? Ai ko a kasuwa aka kasa su sai an zaɓi Bilkisu sau dubu miliyan kafin a zane ta sau ɗaya wallahi Allah. Dama haka talakawa suke da sun ga mai kuɗi da sun maƙale masa. Amma shikenan mu zuba wallahi da kanta za ta bar gidan. Ga ta nan ki kula da ita. Ni ba kuɗi ne da ni ba. A barin na da matsala ta ina zaune a ce Alhaji ya ɗauki shehi tsohuwar shegiyar tsohuwar can ya kai Saudiya. Tsoho kuma wai har da matarsa ya biya wa. Za su gane kuransu, zan nuna musu ainihin Halimatun daga su har Zara. Daga haka ta tashi ta fice. Ajiyar zuciya Mami ta sauke tana mai da dubanta kan Bilkisu. Ta ce, ni dai idan zaki ɗauki magana ta ki kwantar da hankalinki, ki zauna lafiya da mijinki. Ba sai na faɗa miki da bakin san halin Ammar idan ya hau dokin fushi. Kar ki biye faɗan mahaifiyarki, kin ji ko? Kai ta gyaɗa a hankali tana jin kanta na sarawa. Tashi ki shiga bedroom ɗina ki huta. Bata iya amsa ba ta wuce ɗakin Momi. Zana na rungume jikin Ammar tana jin wani irin ciwon kai mara misali. Lumshe idanuwanta ta yi tana sauke numfashi a hankali. Sorry, ya faɗa yana shafa kumatunta. Kamar za ta yi kuka haka take ji. Ina ma kukan zai zo ta ji sauƙin abin da take ji. Bambanci yau da kullum shine bata sha wahala ba kamar koyaushe. He knows all the way to satisfy a woman. A can bayan ma ita ne bata yadda, but now she's okay. Although that is not what she wanted, kuma rayuwa ba za ta ci gaba a haka ba. Zara ya kira ta yana murza yatsan hannunsa. Kaina ciwo yake, ta faɗa a hankali. Sorry, zai daina, ki yi bacci. Bata sake ce masa komai ba ta ƙara shigewa jikin shi. Bata ɗau lokaci ba bacci ya ɗauke ta. Shi ma baccin yayi, ba su tashi ba sai bayan la'asar. Ta ji sauƙin ciwon kan. Sallah suka yi sannan ta nufi kicin. Indomie ta dafa musu, bata iya ci da yawa ba ta ji ta ƙoshi. Shi ya kai plate ɗin kicin sannan ya ɗebe bedroom yana kallon ta ya ce, za mu je gidanmu. To, ta amsa masa. Are you okay? Ya faɗa yana kallon ta ganin duk ta yi wani yaushi. Ba komai, kawai kamar zazzaɓi zan yi ne.
Kusa da ita ya dawo yana taɓa jikinta. Temp ɗinta ya fara hawa. "Sorry, bari na ɗauko PCM na yi miki." Kai kawai ta gyaɗa masa. Tashi ya tafi ɗakinsa, bai dawo bai ɗau lokaci bai dawo. Fasa allura yayi, sannan yayi withdrawing two ampoules. Kwanciya ta yi sannan yayi mata, sai da yayi massaging ɗin wajen kafin ta gyara kwanciyarta. Tana jan duvet za ta rufe. Riƙe duvet ɗin yana cewa, "So kike zazzaɓin ya zo kenan?" "Sanyi nake ji." "To okay, ko dai Niger ɗin ce ba kya so mu koma America?" Dariya ya bata, hakan yasa ta murmusa dan jan duvet ɗin ta rufe jikinta. Sannan "Allah ya baki lafiya." "Da amin," ta amsa tana rufe idanuwanta. Kafin magariba zazzaɓi ya rufe ta, sai dai ba ciwon kai saboda PCM da ya yi mata. Bayan ya dawo daga sallah ya nufi pharmacy ya siyo mata allura har da drip ɗin, dan ya ga ta yi weak sosai. A kwance ya tarar da ita a ƙasan tiles. Da sauri ƙarasa yana faɗin, "Zara." Kuka ta fashe da shi tana faɗin, "Jikina ciwo yake yi." "Shine zaki yi kuka? You're not longer a kid fa." Ɗauke ta yi ya kwantar da ita akan gado yana faɗin, "Kin yi amai?" "Eh mana," ta faɗa tana hawaye. Murmushi yayi dan sosai ta bashi dariya. Mace har da ɗanta tana da zazzaɓi sai ta fara kuka. "Temperature ɗinki yayi zafi, bari na rage kayan jikinki kafin na miki allura." Bata ce da shi komai ba, rigar jikinta ya cire ya bar ta daga ita sai vest. Fanka ya kunna sannan ya fito ice a fridge zuba musu ruwa ko kofi ya saka ice ɗin ya miƙo mata. Karɓa ta yi ta sha kaɗan. Allura ya haɗa ya yi mata sannan ya gyara drip ya saka mata. Kwanciya ta yi tana lumshe idanuwanta, sanyi yana ratsa jikinta. A gefenta Ammar ya zauna har ruwan ya ƙare, ya ƙara fixing ɗin ɗayan. Sai a sannan temperature ɗin ya fara sauka. Ba daɗe ba kuma ta fara gumi, alamar zazzaɓin ya sauka. Bai nan ruwan ya ƙare ya cire mata tare da discarding ɗin abin da ya kamata ya yi discharging. Kayan ta ya mayar mata yana faɗin, "Tashi ki sallah, kin ji ko?" Da okay ta amsa, da taimakon shi ta yi alwala sannan ta zauna ta yi sallah. Washe gari Zara da ciwon nono ta tashi. Shaf ta manta bata matsewa saboda ta kwana biyu bata shayar da Haidar. Abin ya haɗe mata, ga zazzaɓi ga ciwon nono. Haka suka wuni a gidan abinci ma sai dai yayi order. Kafin dare ta ɗan ji sauƙi saboda ta sha drugs. Sai da suka yi 4 days cif da dawowa babu wanda ya san sun dawo don kashe wayar sai a cikin 4 day ɗin Zara ta ɗan ji daɗin jikinta. Ciwon nonon ma yayi sauƙi. Tana kwance bayan ta kammala cin abinci ta sha magunguna. Amma ya shigo sanye da jallabiya. Inda take ƙarasa yana taɓa jikinta ya ji ba zafi. "Ya jikin, da sauƙi?" ta amsa kamar bata son yin magana. "Inna tana gaida ke, ta dawo ne?" ta faɗa tana ƙoƙarin tashi zaune. "Eh, shekaran jiya, yanzu ma daga can nake. Ga wannan garin maganin, ta ce ki dinga shafa akan breast ɗinki sau biyu a rana." "La zuwa kai ka faɗa mata?" "Ko ɗaya wallahi, tambaya ta ta yi ya Haidar. Saude ta faɗa mata bai da lafiya har an fitar da shi ƙasar waje. Sai na ce mata eh, amma kuma mun bar shi wajen Mustapha saboda a dinga duba shi a can lokaci zuwa lokaci. To shine fa ta bani maganin ta ce na baki, dama ta daɗe tana ajiyar shi. Ta baki idan kin yaye Haidar saboda kar ki ciwon nono mai zafi." "Allah sarki innan mu, ka san wani lokacin idan inna tana abu sai kaga kamar ba ta da kirki. Ni dai sam na yi dacen kishiyar uwa." Murmushi yayi yana zama a gefen ta ya ce, "Tabbas samun irin inna a wannan zamanin abu ne mai wahalar gaske. Idan ba ke kika faɗa ba babu mai cewa ba ita ta haife ki ba, har kama na ga kuna yi." Dariya Zara ce tana girgiza kai ta ce, "Ai ko kafar inna ban kamo a kyau ba. Ka ga wani hoton ta lokacin tana budurwa? Idan na je zan ɗauko maka ka gani. Su inna fa an yi gayu." Zara ta ƙarashe tana dariya. "Allah dai ya ƙara mata lafiya." "Da amin," Zara ta amsa. "Gobe in Allah ya kai mu sai mu je gida ko?" To ta bashi amsa. "Yawwa, kuma kar ki sanar da cewa mun kwana biyu da dawowa ko da an tambaye ki, duk da na san babu mai tambaye ki, but in case." Kai ta gyaɗa alamar to. Washe gari bayan sun yi breakfast, Zara ta gyara kicin ɗin sannan ta yi wanka. Amma na zaune a falo yana kallo ta fito cikin hijabi har ƙasa, sai dai ta ɗan faɗa saboda cutar da ta yi. "Kin gama?" ya faɗa yana kallon ta. "Eh, mu je." Tashi ya kashe tibin sannan suka fito. Shi ya buɗe mata front seat ta shiga, sannan ya rufe ya zagaya ya shiga driver seat. Gateman ya buɗe gate suka fita. Mami na zaune a falo ita da Fatima da ke mata lissafin abubuwan da take so a bikinta. Hannunta riƙe da na Zara suka shigo, bakinsa ɗauke da sallama. Mami ce ta amsa tana kallon su. Sun koyar da kai Zara ta yi tana jin gabanta na faɗuwa. Ƙarasowa suka yi yana kallon Mami. A ƙasar rug Zara ta zauna tana faɗin, "Mami, ina yini? Lafiya, ya mai jiki? Da sauƙi. To Allah ya ƙara afuwa." Da amin suka amsa ita da mijinta. Sannan Ammar ya gaida ita. Fatima ce ta gaishe shi tana ɗorawa da faɗin, "Ashe ka dawo?" "A'a, ina can," ya faɗa yana watsa mata harara. Ko gaishe da Zara bata yi ba, ballantana ta tambaya ya mai jiki. Haka ta tashi ta bar falon. Tashi Ammar yayi ya bi ta har ɗakin su. Kunnenta ya riƙe da ƙarfi yana faɗin, "Wallahi duk ranar da Zara ta ƙara zuwa gidan nan baki gaishe ta ba, Allah sai jikinki ya gaya miki. Dan gidan ku sa'ar ki ce? Wallahi ba wani girma ta yi ba. A waƙa zaki ce Ya faɗa yana ƙara murɗa kunnen. "Dan Allah ka yi haƙuri," ta faɗa tana riƙe hannunsa. "Ko sa'an Maryam ce, tunda matar yayanki ce dole ki girmama ta," ya faɗa yana sakin kunnenta. Kamar za ta yi kuka ta fara shafa kunnenta da ke mata wani azabar zafi. To masu sauraro, za mu dakata da sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda
Gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.